Ruɗin Duniya, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya, a littafin ne gabata mun dakata ne daidai inda miƙewa Arab ta yi ta bi bayan ta suka fita. Ki saka takalman nan, Shayi ta nuna mata wasu takalma da ke bakin ƙofa. Haka ta zura suka wuce ɗakin magajiya da ke can ƙarshen gida, suna ta zuwa suka shiga ciki. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wata mata suka samu a zaune akan kujera, gabanta kuma ma da ƙaramin faranti, tana zuƙan taba tana kakkaɓe tokan a ciki. Shigowarsu sai ta ɗago tana kallon su a kaikaice tana hura hayaƙin bakinta. Arab kuwa tuni ta rufe hancinta da bakinta har ma ta soma tari saboda yadda hayaƙin taban ya cika mata baki ya wuce mata maƙogoro. Ɗakin gaba ɗaya ya kaure da hayaƙi, ko ganin mutum ma sosai ba a yi, tsabagen hayaƙi da aka turnuƙe ɗakin da shi. Anti Magajiya, ga ta nan ma na kawo miki ita. Kwana ɗaya ta ce ma za ta yi, gobe za ta tafi, shi yasa ma na taimaka mata. Cewar Shayi tana kallonta. Hankalinta akan taban tana kashewa ta ce mata ta ba su wuri. Fita ta a cikin ɗakin kamar ma yadda ta buƙata. Ita kuwa Magajiya sai da ma ta gama kashe taban tana kore hayaƙin ma da ya gauraye ilahirin inda take. Shi yasa ma ko gani sosai ma ba ta yi. Sai da ma ta gama hure wurin yayi ɗan sauƙi sannan ne ma ta gama fuskar Arab da kyau wanda ke liƙe da hanci har yanzu. Ke ce baƙuwar da Shayi ta kawo? Shiru ta yi mata saboda ta ƙi buɗe hancinta da bakinta da ta liƙe bare ma ta yi magana. Tasowa Magajiya ta yi ta ɗage labulen sannan ta dawo kusa da Arab ɗin tana ƙare mata kallo. Sai ta sanya hannuwanta ta cire mata hannuwan da ke fuskarta. Ta sake ganin fuskar tata da kyau, ita kanta ta jinjina da ganin kyawun Arab ɗin, musamman ma da ta kama hannuwanta ta ji taushi. Ko da kallon yanayinta ka san ma akwai hutu da jin daɗi a tare da ita. Uwa uba kyawun da take da shi ga dire. Sai ta riƙo ta suka zauna a saman kujera tare da cewa, amma ke Bafulatana ce ko? Eh. Ta amsa mata taƙaice tana zame hannuwanta a nata domin ji ta yi gabanta na faɗuwa sakamakon tunawa da Jamima. Kar ya zo ita ma magajiyan haka take, shi yasa ma ta sake ja da baya cike da fargaba. Murmushi ta yi ita kuma ta ce, kar ki ji tsoro, babu abun da zan yi miki ai, sai dai kan zubinki ya nuna min ke yar gidan masu kuɗi ne, babu wahala a tare da ke, amma kika fito yawon karuwanci. Kallon da Arab ɗin ta yi mata ne yasa ta sake cewa, ko ƙarya na yi ne? Ai duk macen da kika ganta a nan gagaran iyayenta ta yi ta taho nan. Ke ma gashi kin taho, da alama guduwa kika yi daga wurin iyayenki. Dama mun sha ganin ire-irenku da suke zuwa neman mafaka. Daga ƙarshe mu mu ba su wuri, shikenan sun zama cikin mu. Sai su kama haya mu mu haɗa su da customers. Ke kuma ma gashi ma kin zo a sa'a domin yau insha Allahu zan haɗa ki da wanda ma za ki samu kuɗi ba kaɗan ba. Allah ya yi miki diri mai kyau. Ko ni mace na susuce da kyawun halittar ki bare kuma ɗa namiji. Sai ta yi murmushi ta kama hannuwan Arab ɗin tare da cewa, kar ki wani ɗaga hankalinki fa domin ke kyakkyawa ce. Na tabbata shigowarki cikin mu tamkar ɗaukaka ce a wurina. Idan ma kin amince an jima kaɗan idan ƙarfe 12 ta cika akwai wani soja da zai aiko a ɗauke ki. A rana ɗaya ₦30,000 yake badawa. Kawai buƙatarsa a kai mishi mace ya kwanta da ita. Da asuba zai sallame ki da kuɗin ki ki dawo. Dama irin ku kyawawa yake so, na tabbata zai ji daɗin harka da ke. Ƙila ma ki samu kuɗin da ya fi haka daga gare shi. Shiru Arab ta kasa cewa komai bot tunani ne a ranta. Sai magajin ta sake cewa, kin amince kina buƙata ko kuwa? Ba za ki samu damar da yafi wannan ba. In dai ma irin su ne ina da mutanen nan masu kuɗi da dama kuma zan haɗa ki da su. Kin kwanta min a rai shi yasa ma na ji ina son taimaka miki. Daga yanzu ma ɗaki na za ki dawo ki zama. Zan ɗaukaka ki a gidan nan fiye da yadda ma kike zato. Arab gani take tamkar ma dama ce ta same ta duk da ta raina kuɗin amma a yanzu tana buƙatar su. Gwara ma ta amince idan ya so daga can inda za a kai ta sai ta ƙara gaba. Ba za ta taɓa dawowa gidan nan ba tunda ita irin zaman gidan karuwai ba burge ta yake yi ba. Hasali ma ba za ta iya sharing gida da mutane da yawa har haka ba kuma ba ta da kuɗin. Baka da ‘yancin kanka, kana ƙarƙashin wani sai ma abin da aka ce maka ka yi. Ta fi ƙarfin hakan domin ita ba ƙaramar yarinya ba ce, tana da kuɗin da za ta kama gidan kanta ita kaɗai babu takura, sai dai kan tana buƙatar kuɗi domin barin wannan gari, musamman ma idan ta tuna babu wayanta bare kuma ATM ɗinta a hannunta, komai yana gidan senator, sannan ba ta da damar cire kuɗinta, dole sai ta koma banki domin samun mafita yadda za ta cire kuɗin nata. Na amince, Arab ɗin ta furta tana kallonta.
Murmushi Magajiya ta ita ce, "Yauwa, ko kefa, bari ma in ɗauka miki kayan ma da zaki shirya saboda lokaci ya kusa. Babu jimawa zaki ga ya turo a ɗauke ki. Kar ki bani kunya fa, kin ji ko? Duk da dai kin yi kankanta, amma na san zai ji daɗin ganin ki. Don Allah duk abin da ya ce ki ki mishi banda gardama. Da sannu zaki saba. Shayi za ta koya miki komai abin da ya kamata ki. Zan kira miki ita ku tattauna." Sai ta tashi ta fita daga ɗakin. Arab ta bi ta da kallo kamar wata sokuwa, sai kuma ta yi murmushi kawai, wai yau ita ce za a koya wa barikanci da yadda ma za ta tafiyar da ɗa namiji. Sai ta kalli kanta kawai tana mamaki me yasa ma ta kira ta ma da ƙanƙanuwa. Ta yi bakinta tai tana lashe ƙasan bakinta. Magajiya tare da Shayi suka dawo tare. Magajiya ta ce, "Ki tabbatar kin ɗaura ta akan hanya kuma kin shirya ta da kyau. Na san yanzu soja zai aiko a ɗauke ta." "To anti," Shayi ta amsa mata da girmamawa. Tana fita daga ɗakin sai ta matso kusa da Arab ɗin ta zauna tana cewa, "Arab, kina sane cewa wurin wani za a kai ki? Ko da ma kin fito yawon bariki ne?" Girgiza kanta tai tana taɓe baki ba tare da damuwa akan fuskarta ba. "To ke da zaki tafi gobe kuma shine ma za a kai ki wurin wani? Gaskiya rayuwar bariki bai dace da ke ba, Arab. Ina ganin ki tamkar ƙanwata ce domin dai kin shiga raina matuƙa. Zan so a ce muna tare da ke a gidan nan, amma ni ban ga amfanin zaman ki a nan ɗin ba. Saboda za ki ɓata rayuwarki a banza ne. Kin ga mu ba ma da inda za mu zauna ne, dole ma sai a nan ɗin. Dukkaninmu da kika gan mu, yaudaran da ɗa namiji ya yi shine ya zama sanadiyar fitowar mu gida. Iyayenmu su suka kore mu muka shigo duniya, ba ma da inda za mu je. Sai da wannan rayuwar za mu iya kula da kanmu. In ba ita ba, babu yadda za mu yi mu kula. Babu yadda za a yi mu kula da rayuwarmu. Amma ke kina da iyayenki, sannan ma kwana ɗaya kika ce ma za ki tafi. Ban san menene Magajiya ta faɗa miki ba har ma kika yarda da ita. Kin amince ki sayar da mutuncinki akan ɗan ƙanƙanin kuɗi? Kar ƙaramin kuɗi ya ruɗe ki ki yi tunanin zama a cikin mu, kin ji?" Murmushi Arab ta wanda ma har haƙoranta suka bayyana. Maganar Shayi ɗin ne ya bata dariya, inda ta san ita wace ce da bata zauna ma tana yi mata wannan ɗan guntun gutsirin nasihar ɗin nata ba. Tun tana ‘yar shekara 15 ta sayar da mutuncinta ita. A bariki babu kalan iskanci da bata iya ba. Idanuwanta a buɗe suke sosai fiye ma da zaton mutane. Ita iskancin nata ma ba kalan nasu take yi ba, domin shedantakan nata ya wuce ma nasu. Shayi ganinta tana murmushi sai ta ce, "Kamar ma baki damu da maganar da nake miki ba ko? Duk da ban san ke ko wace ce ba, amma alama ya nuna min kamar ma baki san komai a harkan nan ba. Kar daga taimako na jefa ki a cikin bala'i, saboda ba zan so ta sila na ki shiga cikin bariki ba. Kar ki damu, babu wata cutarwa a gare ni, kin ji ko? Ina buƙatar kuɗin ne domin akwai abin da nake buƙata in yi da su, kuma sai ta wannan hanyar kaɗai ma zan iya samun su." Arab ɗin ta furta mata kalmar, still dai tana murmushi. Shayi ta ce, "Idan kuɗi ne zan baki, in har ma ba za ki jefa kanki a cikin matsala ba. Kuɗin komawa garinku ne baki da shi ko kuma na menene?" Girgiza kanta ta ce, "A'a, ba kuɗin komawa garinmu nake da buƙata ba, zan." Shigowar Magajiya cikin ɗakin ne yasa Arab ta yi shiru, suka bi ta da kallo. Ita kuma ta ce, "Ya na gama kuna zaune ma baki shirya ta ba, Shahida? Wannan wani irin iskanci ne bayan ma kin san ma yanzu za a aiko a ɗauke ta? Maganar ne ma ba za ku iya yi kina shirya ta ba, sai ma kun zauna ma kuna taɗi daban ba tare da kun rage aiki ba. Ki yi haƙuri anti, yanzu zan shirya ta." Shayi ta furta da sauri tana tashi. "To ku yi sauri, gashi nan ma har ma ya zo." Ta faɗa tana amsa kiran da aka yi mata a waya. Ba su jima ba kuma ba su jima aka ce mata ba, sai ta ce, "Ka ƙara haƙuri, yanzu nan za ta fito, tana shiryawa ne." Riga da wando ne sababbi Arab ɗin ta saka, kasancewar kayan roba ne duk sun bi sun ɗame mata jiki, gashinta kuma an gyara mata shi tare da kama mata da ribon. Shayi ta yi mata wani light makeup, sannan ta yafe siririn gyale. Ko ina na jikinta sai da Magajiya ma ta bi ta shafa mata turare na humra. Tamkar ma wawiya haka Arab ɗin take bin su, ba ta cewa uffam. Komai sai suka yi mata har suka gama, aka ba ta takalma ta saka. Sannan Magajiya ta ja hannuwanta ta fice. Cikin gidan shiru, babu kowa saboda kowa ya kwanta yanzu, duk da wasu ɗakunan tuttura su kawai aka yi. Kofa suka yi, amma dai ba a jin motsin komai kasancewar dare ya ratsa. Haka ma waje babu kowa sai haushin karnuka kawai da yake ta yi ko ta ina. Motan da aka zo ɗaukar ta tana can nesa da gidan, kasancewar wurin lungu ne ba za ta shigo. Shi ma direban da alama soja ne domin kayan jikinsa kaki ne a jiki. Shi ya buɗe mata bayan mota ta shiga, sannan suka tafi. Sai da Magajiya ta ga tafiyansu sannan ta koma cikin gida ta rufe ƙofa. Su kuma tafiya suka yi ɗoɗar akan titi ko tsoron direban ma. Su kuma tafiya suke ɗoɗar akan titi ko tsoro direban baya ji domin dai babu wani halitta a waje. Mai bi ma dan shi soja ne shi yasa. Sannan ogan nasu kuma babba ne shi ma A soja. Babu ma ruwansa ma, duk sanda yake buƙatar mace a daren za a je a ɗauka mishi ita. Babu ruwansu tunda su jami'ai ne, su ma masu tsaro ne, ba sa buƙatan wani, ba sa jin tsoron kowa a kan titi domin sun san ba za su haɗu da kowa wanda zai cutar da su ba. A wani babban gida ya dakatar da motan Yehon, aka buɗe masa gate ɗin gidan, sannan ya shigar da motan ciki. Arab sai kalle-kalle take tana ƙarewa gidan kallo domin babu ƙarya gidan ya burge ta. Ko da gani mamallakinsa yana da kuɗi gaskiya, ya haɗu sosai gidan domin tamkar ginin Turai aka yi mishi. Flat ne mai faɗi, baka jin ƙaran komai a gidan sai kukan tsuntsaye, ko ina akwai flowers har da ma bishiya da irin masu bin gini kamar ma macizai. Akwai jami'an tsaro a haraban gidan, kowanne riƙe yake da bindiga suna ta zagayewa, ba wanda yake a zaune, kowa da inda yake tafiya, ya je ya dawo, ya zauna, ya leƙa nan, ya haka. Haka nan dai suna da ɗan dama. Direban shi ya buɗe ma Arab ɗin ƙofan, sannan ya yi mata jagora har cikin makeken falo. Suna shiga ya nuna mata wani ƙofa ya ce, "Ki shiga wancan ɗakin, yana ciki, sannan karki wani abun da zai sa mu kama ki. Kowanne wuri akwai kyamara CCTV, abun da ya kai ki kawai shine zaki. Ba ma son shishshigi da iya yi. Zuwa asuba zan zo in buɗe miki ƙofa ki bar gidan nan." Har ya gama maganarsa bata ce masa komai ba sai kallonsa da take kamar ma ta samu TV. Shi kuma ya juya ya tafi ba tare da ya damu ba, domin shi ma baya son ya yi wani abun da zai yi laifi a wurin ogan nasu. Umarnin da yake bashi kenan, ya ɗauko mace ya kuma kawo mishi ya fita. Rufe kofan da ya yi ne ya sa Arab ɗin ta ɗauke idanuwan takan kofan tare da taɓe bakinta ta soma bin ko ina da kallo. Ta ɗan ɓata lokaci a wurin tana ƙare ma falon kallo, kana ta nufi wurin fridge da ta hango. Buɗewa ta ta ɗauki ruwa a ciki ta sha. Sai da ta sha sosai kafin nan ta rufe ta mayar ta nufi ɗakin kanta tsaye cikin tafiyarta na jan aji. Kofan ta murɗa ta ji ta a buɗe. Sai ta zura kai ciki kawai ba tare da tunanin wani abu ba. Ɗakin babu yalwan haske a ciki, but tana iya hango mutumin da yake zaune akan kujera riƙe da kwalba wanda ma take tsammanin giya ne a ciki, domin tun shigowar ta ɗakin ta ji warinsa ya bugi hancinta. Bata iya ganin fuskarsa sosai ba duk da yana kusa da globe ɗin da ya kunna wanda yake ajiye a saman center table. Ba za ta iya tantance yanayin fuskarsa ba, amma daga gani yana da hasken skin, sannan yana da kauri kuma gashi ga tsawo. A taƙaice dai yana da ƙirar jarumai domin ko a dantsen hannuwan shi hakan ya nuna. Yana sanye da gajeren wando kaɗai a jikinsa. Tsayuwar me kike yi a nan? Ta ji kakkaurar muryarsa ta bugi kunnenta wanda babu wasa a cikinta. Bata iya cewa komai ba, ta taho zuwa inda yake tare da zama akan sofan, ita ma tana ta bin shi da kallo har ma da taɓe baki. Bai sake bi ta kanta ba sai kwankwaɗan giyansa yake. In fact ma ko kallon inda take bai yi ba, duk da yana jin ƙamshin turarenta ya shiga masa hanci tare da ƙara masa wutan sha'awa. Lokaci ɗaya lumshe idanuwansa yana jingina kansa a kan sofan. A hankali ya furta, "Ki je ki gyara gadon can kafin nan mu kwanta. An ba na son ji in ji ki da kaya. Ba a hawa min gado da kaya. Sannan ma asuba na yi ki bar min gida. Ga kuɗinki a ajiye a saman durowa, za ki ɗauka." Iyakan abin da ya furta kenan, ya yi shiru ba tare da ya ɗago ba. Sai dai Arab ko gezau ba ta yi ba, bare ma ta tashi ta yi abin ma da ya ce mata. Mamaki ma take wani irin mutum ne haka. Da alama ma yana da takama da jin kai ko a yanayin maganarsa ta kula da haka. Sai ta ja guntun tsaki ba tare da ta yi tunanin ma ya fito sosai ba. Hakan ne yasa ya ɗago kanshi yana duban ta a karo na farko, duk da baya kallonta sosai, amma hakan bai sa ya ɗauke idanuwa a kanta ba, domin mamakinta da kuma son ƙarewa halittar da kallo yake. Lumshe idanuwa ya ganin ta miƙe don tuni ma ta sauya shawaran miƙewa ta yi abin da ya ce ɗin. Ba ta buƙatar wani jayayya tunda tana son kuɗi, sannan ma yadda take jin ta a hannu ta soma motsawa daga kwaɗayinta, ta san ma za ta rage zafi. Haka ta yi ta ƙoƙarin gyaran gadon, tana ta gyara gadon, yana ta kallonta kamar ma tsohon maye. Yana son ganin wannan yarinyar ko fuskar ta ne, sabida ba kaɗan ba suran jikinta duk ya fi ya fisge shi, ko da gani ma za ta yi daɗi. Amma kuma girman kai da kuma halin da yake ciki ya kasa miƙewa, ya kuma ya kunna hasken ɗakin ya ƙare mata kallo. Shi haka tsarinsa yake, baya ƙaunar duk wacce ma za a kawo ta ga fuskarsa. Baya ƙaunar duk wacce za a kawo ta ga fuskarsa balle ma ta shaida shi. Idan ba lalura ba, baya jin kowace banzar mace karuwa zai iya kusanta. Duk da yana jin ƙyamar su matuƙa, amma haka nan yake biyan kuɗi ake kawo su ba tare da ya ga fuskar su ko sun gana shi ba. Haka ma zai biya buƙatarsa su bar mishi gida tun da kafin ma ya farka. Yana da ƙarfin sha'awa, wannan dalili ne yasa yake aikata zina tun da shi ba shi da aure.
Har yanzu kuma bai samu ma ya aure ba, bare ma ya riƙa zuwa da matarsa. Arab tuni ta gama har ma ta tuɓe kayanta ta haye kan gado. Ganin kawai yayi ya ganta shame-shame a kan gado. A hankali ya soma ƙoƙarin tashi, kasancewar ya bugu da giyan da ya sha. Haka yake tangal-tangal har ma ya ƙarisa bakin gado, sai ya faɗa kanta kawai ba tare ma da tunanin komai ba. Sai kusan ƙarfe 6 na asuba before Arab ɗin ta soma buɗe idanuwanta, jikinta ta bi da kallo wanda sojan yana kwance rashe-rashe a samanta ya kife jiki, inda yake sauke mata numfashinsa da ƙarfi a kusa da fuska, alaman barci sosai yake. Motsi ta soma yi tana ƙoƙarin zame jikinta, da ƙyar ta mirgina shi ta janye tana bin sa da kallo. A yanzu ne ta ga ainihin fuskarsa, black beauty mai ɗauke da gashin baki a saman bakinsa. Abin da ya fi burge ta a fuskarsa, yadda ta ga ƙaramin bakinsa tamkar bulumboti ko kuma bakin jariri, labbansa kuma tamkar an goga baƙi, da alama ma yana shan taba. Ɗauke kanta ta yi ta sauke a kan gadon, toilet ta shiga ta watsa ruwa ta fito sanye da tawul ɗinsa da ta gani a rataye a toilet ɗin. Kayanta ta mayar sannan ta nufi inda ya ijiye mata kuɗin. Ba ta tsaya wani abu ba ta fice da sauri tana taɓa ƙofan falo ta ji a buɗe, hakan ne yasa ta fice ta yi bakin gate. Duk da gari bai yi haske sosai ba a time ɗin saboda yanayin hunturu. Farko farkon lokacin sanyi, garin ma sai kaɗawa yake, amma a haka sojojin gidan suke ta zagayewa da bindigogi. Suke zagaye da bindigogi a hannu. Suna ganin Arab ɗin ta wuce ba su ce mata komai ba, kuma ba su yi yunƙurin tsayar da ita ba. Tana fita ta ci gaba da tafiya tana dube-dube ko za ta samu abun hawa. A haka har ta yi tafiya mai nisa ta fita babban titi, sannan ta samu keke napep ta tare shi akan ya kai ta kasuwa. Ai da take ganin mutane suna kallon ta, duk da ba jama'a ba ne sosai a wajen, kuma ma bata damu ba. Sai dai kan a halin da take ciki tana ga kamar ma mutanen da suke neman ta za su iya saurin gano ta, tunda dole idanuwan mutane su riƙa sauka a kanta. Shi yasa ma ta wuce kasuwa, irin babban shagon nan ta samu. A nan ta shiga ta samu hijab ta siya, dogo ne har ƙasa kuma roba. Sai dai kan bai wani matse ta sosai ba, duk da haka ma in dai ma ta wuce maza sai sun bi ta da kallo sakamakon yadda jikinta ke rawa a cikin hijabin. Tafiya take yi tana tunanin inda ya kamata ma ta je. Yunwar da ke kwakulanta tun daren jiya shine yasa ta nemi inda ake siyar ma da abinci a bakin titi. Ta ci sa'a ta samu mai tuyan waina, ta zauna ta siya ta ci a cikinta. Sannan ta wa abun hawa ta ce ya kai ta First Bank. Sai a lokacin ne ma ta samu damar ƙirga kuɗi da ke a hannunta, 30,000 ne cif cif, duk da ƙidayan da ta yi da wanda ma ta kashe. Tana ganin za su ishe ta duk abin da ya kamata ta yi har zuwa komawar ta Zaria. Jingine bayan ta da kujera tana ta kallon titi har sanda ma mai nafe ɗin nan ya sanar mata kawowansu. Ta sauka ta miƙa masa gudan 1,000 tana jiran ma ya bata canji. Sai ce, "Hajiya, babu canji." "To ya za a yi kenan?" Ta faɗa tana tsare shi da fira-firan idanuwan nata, kuma kun san ba kunya gare ta ba. "To ai ke ɗin tun farko baki sanar min canji ba ne, kuma ma kina ganin safe ne ma yanzu. Ina har na yi cinikin ma da zan iya samun canjin ₦1,000 in baki? Kai ka san wannan, da Allah ka yi ka sallame ni, sauri nake yi." "Kamar ya sauri kike yi? Ni ma fa saurin nake yi. Na faɗa miki bana da canji, me yasa tun farko baki sanar min ba sai da ma kika kawo min abun hawa?" Sai ya ja tsaki yana cewa, "Idan ma kina da 200, 500 ki kawo, na san ma ba za a rasa ba." "Bani da shi, dubun ke gare ni. Ka je ka samo ko kuma ma ka bani kuɗina don bana da lokacinka." Wani kallo ya sauke mata saboda jin abun da ta ce, sai dai kan bai ce komai ba, sai ƙofa da ya fito daga keken, inda ya hangi shaguna ya nufa da saurinsa domin dai ya samo canji a can. Ita kuma tana tsaye kame da ƙugu tana kallon inda ya bi, tana kallon yadda ma yake ta zirga-zirga amma bai samu canji ba. Sai da ya tsallaka titin ya ƙara nufan wasu shagunan, Arab tsaki ta ja saboda jin ƙafafuwan da ma sun soma gajiya. Ga hasken rana da ya soma fitowa yana kashe mata idanuwa. Sai ta koma jikin keke napep ɗin nan ta yi zamanta a cikin keken. Sai faman shafa fuskarta take yi. Wurin da ta bugu a sanda ta faɗi a gaban senator, da alama zugi yake mata, tunda idan ma ka kula ma har ma tashi wurin ya ɗan yi kaman ya ɗan kumbura. Ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya dawo, ransa duk a ɓace cilla mata kuɗin yana ƙoƙarin shigewa cikin keke napep ɗinsa. Ita kuma ta kwashe kuɗin da ke jikinta tana fitowa tare da cewa, "Ɗan wahala kawai. Ka san wadda ka jefa ma kuɗin." Ba ta saurare shi ba. Bare ma ta ji mama yake cewa, ta bar wurin.
Kai tsaye banki ta shiga da tambaya ta isa inda ya kamata a ce ta je. Mace ta samu a wurin ta yi mata complain ɗin abin da ya kawo ta, ta rasa wayanta tare da ATM card ɗinta kuma tana son cire kuɗi but babu dama. Matar ta ce mata gaskiya ba za su iya mata wani taimako ba, sai dai kan ta koma can state na bankin da ta buɗe account ɗin. Can ne ma suke da damar gyara mata matsalarta, kuma ya kamata ta gaggauta gyara komai kar mutane da suka tsinta su samu damar cire mata kuɗi. Ta yi mata bayani sosai yadda ya kamata. Hakan ne yasa Arab ɗin tana fita ta je ta siya waya na ₦15,000 tare da SIM card. Duk da ta yi welcome back, amma ta rasa gaba ɗaya contact ɗinta. Matsalar ta kuma ita bata iya riƙe nambobin mutane a kanta ba. Ba ta da namban kowa a kanta sai nata. Dole ta nufi tasha neman abun hawa. Sai dai kan tana zuwa inda ta ji ana "Zaria, Zaria, Zaria", sai ta hangi mutanen da suke bibiyanta. Ta gane su sarai tunda dai su suke gadin senator. Daga ciki akwai masu gadin gidansa. Kowannensu da baƙaƙen kaya, sai zirga-zirga suke a wurin suna duba inda ma za su ga Arab, domin sun san tabbas za ta zo hawa mota in dai kan ba za ta dawwama a Kano ba ne. Ilai kuwa sai ga ta ɗin, Allah ya sa ita ta soma ma arba da su kafin su ganta. Ai da sauri ta juya da hanzari har ma tana waigin su. Gaba ɗaya a firgice take, ta yi maza ta hau abun hawa ta ce ya yi gaba da ita. To, duka-duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance tsakanin Arab da kuma su yaran Senator Kasim.